Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi magana akan madda ta 11 daga cikin maddodi 13 da muke magana a kansu, inda muka yi bayaninta, sannan kuma muka buga misalai, da nan kuma muka ga rabe-rabenta, inda na muna bayani cewa ta rabu zuwa kashi biyu: akwai maddu sila qasira, akwai kuma maddu sila tawila. A wancan bidiyon mun ɗauki maddu sila qasira, mun yi bayaninta kuma mun buga misalai. A cikin wannan bidiyo za mu ɗauki kashi na biyu, ma'ana maddu sila tawila, mu yi bayaninta kuma mu buga misalai kamar yadda za mu gani a rubuce. Almaddu sila tawila ko tawilatun wa hiya ma idza kana ba'da al-ha'i hamzatu qat'in, shine ya zamana idan bayan ha'un ta domiri da muka yi magana cewa ai ita maddu sila, in muna iya tunawa, a wurin ha'un ta domiri ake yin ta. To shine aka ce idan ya zamana an samu bayan ha'un ɗin nan ta domiru hamzatu qat'in, ma'ana hamza wadda ta qat'i, ba ta hamzatul wasl ba, wadda za a same ta wannan hamza din daban, ita wannan kalma inda wannan ha'un ta domiri ta hito ita ma ai ta zo ita ma daban, ba cikin kalma ɗaya ba. Fa innahu yajuzu madduha mushba'an. Idan aka same su wannan suna rarrabe, ita ha'un ta domiri tana daban, ita wannan hamzatu qat'in ko kuma hamza wadda addaban cikin kalma, to yana halatta ya juzu madduha mushba'an, ma'ana yana halatta a jata ƙosassa, ma'ana a ja madda ɗin sosai. Ana iya canja da ja biyar, ko kuma ya halatta shi ma a jata da ja biyu. Kalmaddul munfasil, kamar maddul munfasil. Idan ana iya tunawa, mun yi magana akan maddul ja'izul munfasil, wadda muka ce shine a samu harafin madda ya zo cikin kalma, sannan hamza ta biyu bayan wannan harafin madda a cikin wata kalma ta daban, shine munfasil. Shine ya ce kalmadul munfasil. Nahawu qawlihi ta'ala, misali faɗar Allah maɗaukin sarki inda yake cewa indahu hu. Nan kun ga mun samu ha'u damir, sai mu karanta nan kuma illa bi idni. Kun ga indahu kalma ce mai zaman kanta, illa bi idni kuma kalma ce mai zaman kanta. Sai mu karanta indahu illa bi idni da ja biyar ko ja biyu, duka ya halatta. Misali na gaba, min ilmihi. Hi nan mun samu a ha'u damir ta ɗauki kasara nan. Kun ga min ilmihi, ilmihi shi ma kalma ce mai zaman kanshi, illa bima sha shi ma kalma ce mai zaman kanshi. Sai mu karanta min ilmihi illa, min ilmihi illa bima sha. Muhallu shahid dai nan min ilmihi illa. Sai misali na gaba, idan muka ce wa annahu, wa annahu, kun ga nan mun samu a ha'u damir ta samu damma, kuma ga mi annahu kalma ce cikakka mai zaman kanta. Ahlaka adalil ula, shi ma a ahlaka kalma ce cikakka mai zaman kanta. Sai mu karanta wa annahu ahlaka adanil ula da ja biyar ko ja biyu, wannan duka ya halatta. Waɗannan su ne misalan da zan iya bayarwa, ba ina nufin.
Kawai su kaɗai ba ne, a'a, akwai su da yawa a cikin Alƙur'ani. Abin da nake so a fahimta a nan shine ita madda sila, kamar da muka yi bayani a baya, ita wata madda ce wadda aka ƙarawa wurin a ha'un ta zamiri ko kuma wadda ake ƙaddarawa. Sannan kuma tana da kashi biyu. Akwai ƙasira, wadda ita ana yin ta ne idan aka samu wannan ha'un ɗin ta yi kasara ko kuma ta yi dhamma, ana yi mata ita wannan ja biyu ne kawai. Sannan ita ƙawila, ita ma ana samun ta ne idan ha'un ɗin ita ma ta yi dhamma ko kuma ta yi me, ta yi kasara, amma kuma me, harafin hamza ya biyo bayan ta ko kuma gabanta za a cewa. Sannan kuma ita ƙawila ana yi mata ja biyar kuma ana yi mata ja biyu. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.